Me za ku ce dangane da mutumin da aka ce ya ga mala'ikan mutuwa kafin ya mutu? Ku tsaya mu ga bidiyon tare da ku. Nan ɗin wajen aiki ne, kamfani ne, kun ga kamera 2 CCTV ce ta hango bacin yaro, kun gani yana zaune juye fara kallon sama, ya fara kai duka sama. Kun gani daga baya kuma sai ya faɗi. Yes. Wani daga nan abokan aikinsa suka ga ya faɗi yana shure-shure, nan ma suka zo su kawo masa ɗauki. To daga baya ma zargin abokan aikin aka yi da kashe shi, sai daga baya da aka duba CCTV din sai aka gano da cewa ga yadda habin ya yi fara hayyar su, wanda daga nan ne ake tunanin da cewa mala'ikan mutuwa ya gani. Well, akwai kisar da na karanta da take cewa idan har mutum ya zo mutuwa, mala'ikan mutuwa zai zo wajen da shi da makarraban shi. Idan kai mutumin arziki ne, a shiga mai kyau za su zo. Idan kuma kai mutumin banza ne, a mummunan shiga za su zo. A cikin kisar da na karanta aka ce Annabi Ibrahim alayhi salam ya gana da mala'ikan mutuwa, a inda ya buƙaci mala'ikan mutuwan da ya nuna masa siffar da suke zuwa da shi idan za su ɗauki mutumin arziki. Mala'ikan ya buƙaci Annabi Ibrahim da ya juya, da ya juya ya ce masa ya juyo. Annabi Ibrahim ya ce da ya juyo ga wannan sura ya ga kyakkyawan mutum, ga kaya ga ƙanshi, komai yayi. Ya ce ko iyaka wannan tanadin Allah ya wa mumini bacin ya rasu to ya wadatar. Nan take Annabi Ibrahim ya buƙaci mala'ikan mutuwa da ya nuna masa siffar da suke zuwa da ita idan za su ɗauki ran mummunan bawa. Mala'ikan ya ce masa duk da kai annabi ne ba za ka iya ɗauka ba. Annabi Ibrahim ya matsa. Nan take ya ce wa Annabi Ibrahim da ya juya, yana juya yana juya, Annabi Ibrahim ya ce ya ga wani baƙin mutum mummuna, kanshi yana saman gajimare, ƙasa ta nutse a ƙasa, ga kuma tartsin wuta na fita ta hancin shi da bakin shi. Annabi Ibrahim alayhi salam nan take ya suma. A taƙaice dai kun san me darasin wannan bidiyon? Mutuwa ba ta kwankwasa wa mutum ƙofa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.